Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan Rai kashi na 13 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Rayuwa juyi-juyi. Sati 2 bayan rasuwar Sagir mutanen Amerika suka koma. Ko da yake shi Daddy dama kwana 3 ya yi tafi ya bar su. Daddy ya zo har ɗakin Hajiya ya yi min ta'aziyar mai gidana. Mami ta ce in ci gaba da zama a nan gidan Hajiya in ƙare takabata kafin a san abin yi. Hakika mutuwar ɗan uwanta ta doke ta fiye da ma Hajiya ta rame ta yi fiyat da ita. Hajiya kullum ƙarfafa min gwiwa take a kan haƙuri da dangana. To Sagir ɗin ne abin so ga kowa kuma mijin da nake da tabbacin ba zan samu mai ƙaunata kamar shi ba. Don haka maganar wai in daina tunanin Sagir ko in daina yi mishi kuka abu ne da na tabbatar har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Ɗaki guda Hajiya ta ware min nake zaune da na ƙare takaba na koma makaranta. Ina cikin shekarata ta ƙarshe ne, don haka al'amarina babu sauƙi. Mai sunan Mami tana ɗebe min kewa, kullum na ganta sai in ga kamar na ga Sagir saboda tsabar kamanninsu. Ba na yin sallah in tashi ban roƙa wa Sagir rahama da gafarar Ubangiji ba a matsayinsa na wani mutum da ya inganta rayuwata. Wani al'amari wai shi aure ya fice min a kai, Sagir kawai nake so kuma Allah ya karɓa. Hajiya da Justice suka koma damuwa da kare kainan zawarawa da tuzurai a gidansu, ina sawa ana korarsu. Ranar muna zaune a falo take yi min faɗa akan in yi haƙuri in fidda miji cikinsu in yi aure ya fiye min kwanciyar hankali. Don har yau shekara guda da rasa Sagir ban koma cikin nutsuwata ba. Na ce Hajiya, idan kina tunanin zan iya haɗa rayuwa da wani Sagir to kin yi kuskure. Ta ce baki yarda da ƙaddara ba kenan ko Lanto? Na sa haɓar zani na na share hawayen da suka kamun suke min tsariya. Na ce na yarda da ƙaddara. To amma Hajiya, auren ne kawai bana marmari, bana sha'awa. Gatan da za ki yi min Hajiya shine kawai ki dinga sanya ni a cikin addu'arki. Ta ce ai kullum ina yi miki Lanto. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Na ce amin. Muka samu hutun zangon karatu na farko. A wannan lokacin ya zamanto na samu kaina da son neman shiri tsakanina da dangin mahaifina. Da haka na sanar da Hajiya ina son zuwa Jos wajen Yaya Hajara. Daga nan kuma idan na kwana 2 sai in wuce garin Bujawa. Direba ya ajiye ni a ƙofar gidan Yaya Hajara da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Litinin. Na tsaya a ƙofar shiga na danna ƙararrawa. Wata yarinya budurwa 'yar kimanin shekaru 15 ta zo ta buɗe ƙofar. Ko bata faɗa ba na gane ita ce Hauwa'u ɗiyar Yaya Hajara ta fari. Babu alamun sanayya ta ce shigo. Na sami gefen kujera na zauna ina nazarin ɗakin. Muka gaisa cikin rashin sanin juna ta ce, Mama ta je ofis amma ki jiraye ta, tana nan kan hanyar dawowa. Na tambaye ta dama mama tana aiki ne? Ta ce ma'aikaciya ce a bankin GT Bank, wato Guaranty Trust. Ta kawo lemo da snacks ta ajiye mini. Abinki da jini nan da nan muka sake jiki da juna muka soma hira sosai. Daidai lokacin da sauran ƙannenta suka shigo daga Islamiyya. Yaya Hajara 'ya'yanta biyar, Hauwa'u ce ta fara, sai Gaddafi, Faiz da Fa'iza da autarsu Maryam. 6 daidai Yaya Hajara ta iso bayan ta yi fakin motar ta a harabar adana motoci. Ta shigo rataye da jakarta. Sanya kanta ke da wuya cikin falon ta yi taras.
Wa nake gani kamar Kausar yau a gidana? Na sadda kai kasan na wasa da 'yan yatsuna na ce ni ce yaya. Ga dukkan alamu jikinta ya yi sanyi, a take nadama ta zo mata. Wato ɗan uwanka ɗan uwanka ne, ko ma me zai faru. Ita ta ƙi Kausar, yau ga Kausar ɗin ta biyo ta da ƙafafunta. Sai da ta shiga ban ɗaki ta ɗan gyara jikinta ta ɗan wanke gajiyarta ta iske ni a falo. A take ta sa Hauwa'u ta shigar min da jakata ɗakinta. Ta samu kujera mai fuskanta ta ta zauna ta dube ni da idanun basira ta ce yaya hanya? Ya kuma Hajiyar Justice da bebinki? Na ce duk suna nan lafiya kuma sun ce a gaida ku. Ta ce ki yi haƙuri Kausar. Tun bayan rasuwar Sagir baki ƙara ganina ba, ai kuwa ayyuka ne suka yi min yawa, duk da haka na san ban kyauta ba. Na ce babu komai yaya, ni ma ina karatu ne shi yasa ba na samun lokacin zuwa. Yaya Hajara ta ƙara gyara zama ta ce Kausar ki yafe ni. Hakika a can baya ban kyauta miki ba, ni ce wadda ya dace in ɗauki ɗawainiyar rayuwarki. Amma shaiɗan ya sanya ni ban yi hakan ba, sai yau da na ganki kin zama mutum, nadama mara amfani ta same ni. Babu abin da mahaifinki bai yi min ba a rayuwata, amma da rashin arziki na kasa saka mishi. A yau na ji kunyarki sosai Lanto, ina roƙonki ki yafe mini. Na share hawayen da suke yi min zariya na ce, abin da ya wuce ya wuce yaya, babu amfanin a dinga tayar da shi. Ta umarce ni da in je in yi wanka in huta. Na sanar da ita ina tare da direban Hajiya a yau zai koma Kano. Da haka ta umarci mai aikin ta da ta kai mishi abinci. Kwana 2 a gidan yaya Hajara ya haifar min da wani jin daɗi cewa ni ma fa mutum ce kamar kowa da ke da dangin uba, wadda kuma wannan shi ne alfaharin kowane ɗan adam. Na saba da dukkanin yaranta musamman Hauwa'u da muke kwana mu tashi ɗaki ɗaya. Mai gidan yaya Hajara Alhaji Aminu mutumin kirki ne don yadda yake jana a jiki kamar su da Hauwa'u. Da na ce ina da buƙatar zuwa Abuja wa yaya Hajara ta ce sai dai mu tattara dukanmu direba ya kai mu saboda ita aikin ofis ba zai bar ta ba. Sai ya kasance yau ga ni da kwana a ɗakin Inna Laminde ni da Hauwa'u da sauran yara. Washe gari kuma gidan Baffa Lawal muka wuni. Yana ta baba da mu shi ma ya ce yana mai bani haƙuri kuma har yanzu ba labarin Nasiru wato mahaifina, su ma wata turawan da suke nema na ba su ƙara waiwayowa ba. Bayan kwanaki 3 muka sake komawa Jos. A kullum ita ma yaya Hajara lallashi na take akan in yi haƙuri in yi aure. Zama haka bai kamace ni ba. Tunda kuma ba rasa maneman ne ba. Nakan kalle su ne kawai amma can a ƙarƙashin zuciyata cewa nake ina zan samu miji irin Sagir. Sagir wani irin miji ne da samun kamar shi a wannan zamanin sai an tona. Mu yi wasa mu yi dariya mu yi girki mu gyara gidanmu. Ya mai da kanshi bawa a gare ni, ni ma na sadaukar da kaina a gare shi. Yana tattalin farin ciki na, yana bi na da duk abin da nake so. Ya zama wani bigire na zuciyata. Ta yadda faɗuwar hakan yana karya min zuciya ko da idan na tuna ne. Na gwammace in yi ta mishi rainon ɗiyarsa har illa masha Allah. Idan na yi wa yaya Hajara wannan hasashen sai ta ce cikar imaninki da mutuncinki za ki duba Lanto, aure martaba ne, kina son miji ko ba kya son shi. Ki yi haƙuri ki tawakkali Lanto, ki kasance cikin godiya ga Allah a bisa duk abin da za ya zaɓa miki. Cike da kewar juna na baro Jos saboda hutun mu ya ƙare. Yaya Hajara ta ce da zarar na ƙara karatuna wajen ta zan dawo, ni ma kuma na fi son hakan. Na dawo ranar Lahadi, washe gari ya kama Litinin na koma makaranta. Mai sunan Mami na tare da Hajiya a kullum tana rainonta, tana samun kyakkyawar kulawa domin Hajiya ba daga nan ba ta ɗauki son duniya ta ɗora a kan Baby Fatima. Takan ce ganinta take kamar Sagir ɗinta. Ranar wata Lahadi ban iso makaranta da wuri ba sakamakon tashi da Fatima ta yi da zazzafan zazzaɓin malaria.
Sai da na kai ta asibiti na maida ta gida tukunna. Da haka na iso a makare, tuntuni an karɓi assignment wanda na kwashe kwana 2 ina haɗawa cikin tsananin bincike a manyan littattafai. Da haka wata course mate ɗita Blessing ta bani shawarar in je kawai in samu malamin a ofishinsa domin na faɗa mai uzurina. Sai dai kuma dai ajinmu ba mai iya tunkarar Dr. Habibu saboda yadda yake da tsauri. 'Yan aji da yawa sukan ce yana da jin kai kuma mutum ne da baya canja magana. In ya karɓi takardun 'yan aji ya karɓa kenan, baya karɓar uzuri. Na yi zurfi a cikin tunanin in je ne ko in ceci CA ɗina ko kuma in ƙyale. Daga baya na yanke shawarar in je ɗin ko da kuwa zai kore ni ne. Na yi addu'a kafin na yi sallama a ƙofar ofishinsa. Na ɗaga kai a jikin ƙofar shiga ofishin na ga an rubuta Dr. Habibu ƙofar sauri. Na yi kundin bala na shiga bayan ya amsa sallama ta ciki kamar baya so. Ya min nuni da kujerar gefen shi na zauna, na fara gaishe shi ya amsa. Kana na soma koro mai uzurina cikin harshen Turanci. Ga mamaki na sai ya ce in bashi takardun. Na zage zip ɗin jakata na ɗauko su, sai dai jikina ya bani ya ƙura min ido. Ya sanya gilashi yana nazarin takardun ya ce, "Kausar Nasiru Bujawa." Na ce, "Yes sir." Ya ce, "Shin ko zan iya sanin Kausar na da aure?" Na rasa dalilin wannan tambayar. Amma dai na nisa na ce, "Mai gidana ya rasu shekara 2 da suka gabata." Ya ci gaba da nazarin takardun kafin ya ajiye su a gefe ya ce, "Shikenan." Na taso na fito amma jikina ya bani kallo na yake yi ba ko ƙiftawa. Ina ɗakina da yammacin ranar ina haɗa wani assignment ɗin. Aishe mai aikin Hajiya ta yi sallama a ƙofar ɗakina, na amsa mata. Ta ce, "Kina da baƙo a waje." Na yi tsaki cikin takaici na ce, "Amma Aishe, sau nawa zan gaya miki idan an turo nema na a waje ku ce ba na nan?" Hajiya ta jiyo mu daga falo, ban yi aune ba na ji ta yi kiran Aishe ta ba ta mukullin ɗakin baƙi, sannan ta ce, "Je ki buɗe mishi ɗakin baƙi, ko wane ne ki ce ga ta nan zuwa." Ta yi na ɗaki ta ce, "Fita ki je, kina da baƙo, ko ni ma za a aike ni ne na ce ba kya nan ne?" Haushi da takaici kamar mutu, na zari zurmemen hijabin sallah ta na zurma na fita. Me nake shirin gani ni Kausar? Dr. Habibu ne. Gwiwa a sake na yi sallama ya amsa. Ko da nake korar mutane na kasa korar Dr. Habibu saboda kwarjinin da ya min. Cikakken mutum ma'abocin wadatar ilimi da annuri. Ɗan kimanin shekara 40 da haihuwa. Ta ko'ina bai da makusa ko nakasu, gaba ɗaya mutum ne cikakke. Ya miƙe sai cikin girmamawa, sai da na zauna sannan shi ma ya zauna, ya yi murmushi ya ce, "Kina mamakin ganina ko Kausar? To kar ki yi mamaki. Bincike mai zurfi na yi a kanki kafin in zo gare ki, da haka haɗe ni mamaki, garin masoyi baya da nisa." Na yi ajiyar zuciya ina kallon sa ban ce ƙala ba. Ya ce, "Ina baby Fatima?" Na ce, "Tana cikin gida." Ya ce, "To don Allah ko zan samu alfarmar ganinta?" Ban yi magana ba na taho cikin gida na ɗauko masa ita. Ya karɓe ta ya ɗora a cinyarsa ya ce, "Kyakkyawar yarinya, Allah ya ji ƙan babanta." Na ce, "Amin." Idanuwana suka cicciko. Ko menene Sagir, duk kai ka jawo mini da ka tafi ka bar mu, ba don haka ba da waye isa kullum ya jawo wannan yarinya jiki ya zo ya ce yana so na. Na rufe wasu matsiyatan hawaye da suka tsatsafo mini. Ya yi murmushi ya ce, "Ina da irin ciwon ki Kausar, don haka ba zan yi mamaki ba ganin kina kuka a gabana don na ambaci baban Fati. Matata Madina ta mutu a wajen haihuwa, ta bar ni jariri Sadiq, yanzu haka yana hannun Hajiyata, zai yi sa'an Fatima." Allah sarki, na furta a hankali, haka kawai na ji jikina ya saki baki ɗaya. Wato dai muna da irin abin da muke ji iri ɗaya, wato ciwo guda ɗaya. Fatima ta sauko daga cinyoyinsa ta dagare ni, na ɗauke ta na rungume ta, ya ce, "Ina son maye gurbin baban Fati ne, Kausar, idan za ki karɓe ni." Na ce, "Na gode, amma ina buƙatar lokaci in yi tunani, dakta." Ya ce, "Hakan yana da kyau. Na baki daga yau har rana ita yau Kausar.
Allah ya zama jagoranmu. Na ce amin. Na dawo gida na shimfiɗe Fatima wadda zuwa lokacin ta yi bacci a kafaɗuna. Ni ma na kwana cike da tunanin maganar Dr. Habibu. Alal hakika idan da wanda na tabbacin zuciyata ta yi amanna da shi da ya maye min gurbin Sagir, to Dr. Habibu ne. Na farko dai ya mallaki hankalin kansa, na biyu yana da wadatar ilimi irin yadda nake so. Sai na uku kuma yana da sana'a kwakwara mai tsafta wacce zai iya riƙe ni da ita babu takura. Sannan daga sura har zuwa halayyarsa babu na kushewa. Don kowa yaban shi yake a tsangayar mu, musamman saboda kamewarsa. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu sha ruwa.